Nura, wannan da zamanin Boko Haram ne ai.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan ganin ɗaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 23 ga watan Zulqa'ida, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 20 da 31 ga watan biyar miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna nan cikin tafsirin surati Ali Imran, wanda a yau za mu tashi akan aya ta 85 insha Allah. Gabanin mu shiga karatu, akwai abin da ya shafi sha'anin malanta. Malanta a ƙasar nan tana nema ta zama abin wasa. Musamman bayan shigowar wannan kafofin sadarwa ɗin na social media, to sai aka maida malintar ba wai arha ba. In ka ce arha, to abin ma watakila an ba shi kima. Aka maida malinta ta zama banza. Kawai mutum ya yi bushi iska ya ga dama, sai naɗa kansa malami, kuma ya fito ya yi ta maganganu akan abin da ya shafi addinin Allah, abin da ya shafi makomar mutane, abin da ya shafi halal da haram. Ya ga dama ya halatta, ya ga dama ya haramta. Mutum ne za ka gan shi ko ayar Ƙur'ani ba zai iya karanta maka ita daidai ba, ba zai iya jan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai ba, bai san wasu hukunce-hukunce na shari'a ba, amma kuma ya kafa kanshi matsayin mai ba da fatawa. Zai halatta in ya ga dama, zai haramta in ya ga dama, kuma zai shiga rigingimu iri-iri, zai faɗi maganganun da ya ga dama, zai cika baki, ya yi ainihin alfahari, ya yi fariya, ya ci mutunci, ya abin da ya ga dama, kuma a matsayin malami. Sannan aka mai da malantar kamar wasan kwaikwayo, ta koma kawai harka ce ta barkwanci. Wasu ɗauka malintar kawai shine abin da za a yi a ba mutane dariya, abin da za a yi kawai a nishaɗantar da masu sauraro. Ba a tunanin a isar da wani saƙo na Ubangiji subhanahu wata'ala ko wata magana ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ko bayanin wasu hukunce-hukunce na ilimi. Babu shakka wanda ya jefa mutane da dama cikin ruɗani, har ma wasu suna kasa tantance tsakanin malantar ta gaskiya da wacce take ta boge.
Sai ka ga mutum ana wasa da hankalinsa, yau a faɗa masa, yau ya ji wannan magana, gobe ya ji akasinta. To a gaskiya wannan abu ne da yake bakantawa dukkan wani ɗalibin ilimi na gaske, na haƙiƙa, yake bakanta masa rai. Babu wanda zai so ya ga an maida addinin Allah ya zama abin wasa, abin barkwanci, kuma ana masa irin wannan hawan ƙawara yadda aka ga dama. Wannan ta sa azumin da ya gabata na ga ya dace yi rubutu akan abin da ya shafi malinta a shafi na na Facebook, wanda nake watake da Ramadaniyat. Wani ne magana na yi rubutu akan abin da ya shafi rabbaniyun, shi rabbaniyun, ilimi da malanta. To bayan na gama, ko kuma in ce bayan an gama azumi, daga cewa ya kamata a tattara wannan rubutun a buga shi a matsayin littafi ya shiga hannun mutane, don mutane su san mecece malanta ta gari, waɗanne irin sifofi ne malamai na gari suke da su dangane da abin da ya shafi ilimi. Ya ya kamata a tantance tsakanin malanta ta gari da kuma malanta ta bogi. Bayan na gama rubuta shi an buga shi da wannan suna Rabbaniyun, ilimi da malanta ta gari. Sai kuma na ga cewa duk da cewa zai yi amfani ga mutanen da suke karanta harshen Hausa, to amma yana da alaƙa mai ƙarfi da ɗaliban ilimi, musamman waɗanda suke tasowa, waɗanda suke karatu, da waɗanda ma suke cikin saha ake fafatawa da su. Ya kamata in mayar da shi da harshen Larabci sai da zai shiga hannayensu kuma su karanta, watakila a yi wa matasa masu tasowa daura, a nuna musu yadda sifofin malamai na gari take. Na gina littafin akan faɗar Allah subhanahu wataala: ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Wannan ayar mun yi tafsirin ta a wannan majalisi yayin da muka zo kanta a cikin wannan sura, suratu Ali Imran. To akan doron wannan aya na gina wannan littafin da na sa wa suna Rabbaniyun, ilimi da malanta ta gari. To bayan na gama sai na ga ya kamata ya koma da Larabci saboda ya shiga hannun ɗaliban ilimi, shiga hannun matasa wanda suke karatun addini, su ƙara sanin cewa wace hanya ce ya kamata su hau, wane gwadabe ya kamata su hau na neman ilimi, kuma ya kamata su zanto, waɗanda sifofi ne ya kamata su sifantu da su. Na yi ƙoƙari wajen in tattara abin daga tarihin malamai magabata, tun daga kan sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina, sauran limaman shari'a, da sauran malamai namu na wannan addini, waɗanda akan iliminsu ne, akan ƙoƙarinsu ne wannan addinin ya tsaya. To na yi ƙoƙari in ciro dukkan wasu abubuwa da suka shafi misali dangane da sifofi na malanta yadda take ta gari. Ba wai kawai magana ce insha'i ba, a'a, zan kawo misalai daga tarihinmu da tarihin malamanmu waɗanda ta kansu ne wannan addini ya biyo. To da na zo lokacin da na zo mayar da shi da Larabci, sai na ga akwai buƙatar in ƙara faɗaɗa shi sama da yadda yake da Hausa. Wannan sa ya yi kusan za a ce ya yi biyun na Hausan a yawa. Shi ne wannan da na sa wa suna Tazkiratul Muta'allimin bi Nu'util Ulama'ir Rabbani. Muna fatan ɗaliban ilimi, ‘yan uwana ɗalibai da sauran matasa waɗanda suke karatun addini, a samu a karanta. In abin da yake ciki ka riga ka san su, to zan tuna maka abin da ka riga ka sani. Kuma baka sani ba, to ka sani. Kusan duk abin da yake ciki ba wai ra'ayina ba ne, San maganganu ne, kowace magana a nan za ka ga littafin da aka ɗauko ta da shafin da aka ɗauko ta yadda take. Ina fatan zai taimaka wajen saita da dama daga cikin matasanmu waɗanda suke magana akan sha'anin addini, kuma zai taimaka wa waɗanda suke tasowa wajen su san cewa ya malinta take, ya kuma ya kamata a ɗalibin ilimi ya kasance. Allah ya sa mu dace. Wannan shi na larabcin ba da yawa, dukan su ma dai ba masu ba da yawa aka buga ba. Saboda haka wanda yake son ya mallaka sai mallaka da wuri, in ya ƙare kuma shi kenan sai dai ya karɓi na ɗan uwansa ya photostat kuma. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk ya nemi bin wani addini ba musulunci ba, to ba za a karɓa daga gare shi ba, kuma shi a lahira yana da cikin hasararru. Allah subhanahu wata'ala a ayar da ta gabata ya gaya mana shika-shikan imani waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa su faɗa su ƙudurce. Qul amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbaq, har zuwa ƙarshen aya. To bayan Allah ya gaya mana menene imani, kuma ya nemi dukkan wannan al'umma tun daga kan manzo sallallahu alaihi wasallam kowa ya shelanta wannan imani kuma ya kudurci imani da Allah, da abin da ya saukar, da abin da ya saukar wa annabawan da suka gabata, da karɓar manzannin Allah gaba ɗaya a dunkule ba tare da nuna bambanci a tsakaninsu ba, da miƙa wuya gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda duk ya bi wani addini ba musulunci ba. Na nuna maka cewa musulunci ya ƙunshi dukkan waɗannan abubuwan da suka gabata. Wannan imani a dole ne sai mutum ya sifantu da shi yake musulmi. Mutum ba zai zama musulmi ba sai ya yi imani da rukunan imani. Idan aka samu ɗaya daga cikin rukunan imani guda shida ya samu tangarɗa dangane da aƙidar musulmi, to ba musulmi ba ne. Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da manzanni, imani da ranar lahira, imani da kaddara, mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi. Waɗannan shika-shikan imani ne. Dole ne sai sun kasance tare da mutum, sai mutum ya yarda da waɗannan shika-shikai guda shida, sannan zai tabbata musulmi. Idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan shida, to ya zama ba musulmi ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce to duk wani addinin da mutum zai bi wanda waɗannan shika-shikan imanin ba su cika a cikinsa ba, to ba addini ya karɓaɓɓe a gurin Allah ba. Saboda haka ko da masu wannan addinin suna kiran shi addini, to a gurin Allah ba karɓaɓɓe ba ne. Saboda mai saboda bai zama musulunci ba. Bai zama musulunci ba. Abin da yake musulunci kaɗai shi Allah subhanahu wata'ala yake karɓa. Yasa wasu daga cikin malamai suka fassara al-islam a cikin wannan aya da cewa ana nufin al-istislamu lillah, miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala da jayuwa zuwa ga umarninsa da fawwala al'amari gaba ɗaya zuwa gare shi. Wannan abu kuwa abu ne da Allah yake buƙatarsa a gurin kowa a kowane zamani kuma a kowace shari'a kuma a kowane wuri. Saboda haka annabawan Allah duka da suka gabata duk akan wannan suke. Tun daga kan manzo na farko da Allah ya aiko, Annabi Nuhu alaihi salam, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninsu suna kan wannan miƙa wuyar, suna kan wannan musulunci. Haka dukkaninsu musulmi ne bisa wannan ma'anar, dan dukkaninsu sun yi imani da duk wani abin da Allah ya ce a yi imani da shi. Hatta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da bai zo ba, Allah subhanahu wataala ya lizimta musu, ya ɗauki alkawarin da su cewa in ya bayyana za su yi imani da shi, kuma sun yarda, sun shaida, sun yi ikirari akan wannan. Saboda haka duka annabawan Allah da manzannin Allah da suka gabata suna kan wannan musulunci. Saboda haka wasu daga cikin malamai suka fassara al-islam a nan da cewa wannan miƙa wuyan ake nufi gaba ɗaya. Kaga wa man yabtaji ghayra al-islam dinan, ana nufin tun daga kan annabin farko da Allah ya fara saukarwa, Annabi Adam, zuwa Annabi Nuhu alaihi salam, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga wancan zamanin har zuwa yanzu, wanda ya bi wani addini ba wannan addini na miƙa wuya ga Allah gaba ɗaya ba, to ba addinin Allah ya bi ba. Wasu daga cikin malamai, wannan fassara ta farko ita ce fassarar da Ibn Atiyya da Ibn Taymiyyah suka tafi a kanta, cewa ana nufin miƙa wuya gaba ɗaya ga Allah. Al-Islam ana nufin miƙa wuya gaba ɗaya da Allah da ya rungumar dukkan wani abin da Allah ya umarni da shi. Kaga duka annabawa akan wannan su. Wasu daga cikin malamai suka ce a nan ana nufin shi addinin musulunci wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da ƙarshe. Ana nufin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato al-Islam a nan ana nufin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya rungumi wani addini, ko da kuwa addini ne da yake annabawan da suka gabata sun zo da shi, amma ya bar shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba Allah ba zai karɓa daga wajensa ba. Saboda haka ba zai karɓa daga Yahudu ba, ba zai karɓa daga Nasara ba. Duk da cewa abin da suke kai suna tutiyar cewa Yahuda suna tutiyar cewa daga Annabi Musa alaihi salam suka samu da sauran annabawan Banu Isra'ila. Haka nan Nasara suna tutiyar cewa abin da suke kai shine abin da Annabi Isa ya zo da shi da kuma sauran annabawan Banu Isra'ila. Amma kuma dukkaninsu ba su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yarda da shari'ar da ya zo da ita ba, ba su yarda da Alƙur'ani ba. To wannan addinin da suke riƙe da shi na Yahudanci ko na Nasaranci ba zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah ba. Saboda me? Saboda sun bar addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun bar shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Addini a wurin Allah shine musulunci, kuma shine abin da Allah subhanahu wataala ya zaba wa dukkanin al'umma su yi riko da shi a matsayin addini. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da faɗarsa, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau na cika muku addinin ku, na cika muku ni'imata, sannan na yarje muku musulunci a matsayin addini. Lokacin da wannan aya ta sauka, addini gaba ɗaya ya gama cika. Duk wani abin da bai kasance addini ba a wannan lokacin to ba musulunci ba. Kowane ne zai ƙirƙiro shi, kowane ne zai zo da shi. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sai Imam Malik ya ce fama lam yakun dinan yawma idhin falaysa bidin. Duk abin da a wancan lokacin ba addini ba ne to ba zai zama addini ba. Allah ya riga ya cika. Idan Allah ya kawo wani abu da sunan addini ko wani ya zo da wani abu da sunan addini aka karɓa a matsayin addini, to an nuna addinin ashe daman bai cika ba. Waccan magana kenan ba haka take ba. Ma'azallah, Allah ba zai faɗi maganar da ba haka take ba. A nan za mu ga Ubangiji cewa falan yuqbala minhu, ba ce falan yaqbala Allahu minhu ba, ba ce Allah ba zai karɓa daga wajensa ba, sai aka yi sigar bina lil majhul, falan yuqbala, ba za a karɓa ba, ba za a lamunta ba, don ya ƙunshi cewa Allah ba zai lamunci wannan ba, manzon Allah ba zai lamunci wannan ba, haka nan musulmi mu'mine ba za su lamunci wannan ba. Falan yuqbala minhum ay lan yaqbala Allah dhalika minhum wa lan yaqbala dhalika Rasulullah wa lan yaqbala dhalika almu'minun. Allah da manzansa da mu'minai duka ba za su yarda su lamince wa mutum wani abu wanda zai zo da shi ba addinin musulunci ba. Shi yasa ya tabbata a cikin Sahih Muslim hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wanda duk zai yi wani abu ba da umarnin mu ba, duk wanda zai zo da wani abu da sunan addini. Yasa ya zo a lafazin ruwayar man ahdatha fi amrina hadha, wanda duk ya kirkiri sabon abu a cikin wannan al'amarin namu, ana nufin addini. Za ka iya ƙirƙirar sabon abu a cikin ko menene, cikin harkar rayuwarka ta yau da gobe, ƙirƙiro sababbin gine-gine, sababbin abin hawa, sababbin makamai, sababbin duk komai maka je ka ƙirƙiro sababbi, amma kakka ƙirƙiri wani abu sabo a addini. An yarda ka je ka yi bid'a a cikin rayuwar duniya, ka zama ɗan bid'ar duniya, amma ba ɗan bid'ar addini ba. Amma abin takaici, musulmai sai suka raja akan bid'ar addini suka bar bid'ar duniya. Harkar duniyar ba za mu ga ƙere-ƙere ba, ba za mu ga sababbin abubuwa daga musulmi ba, amma a harkar addini nan suka fi gogewa. Inda aka ce kar su yi bid'ar a nan suke yi, inda kuma aka ba su damar su yi bid'ar ba sa yi. Saboda haka in ana maganar bid'a, sabon abu, ana maganar wani abu wanda za a kawo shi da sunan addini, a ce ka yi, za ka samu lada, za ka samu kusanci da Allah, za ka samu aljanna, za ka samu kaza, za wannan ba wanda yake da hurumin kawo irin wannan sai abin da Allah da manzansa suka zo da shi. Sai kaga in ana maganar bid'a, a ce bid'a bata ce, ka kawo wasu abubuwan da ba su shafi addini ba, abin da ya shafi rayuwa ta yau da gobe. Ce ai lasifika ma, kyamarorin kuma, biran ka ma, wannan su ce biran ma da ka riƙe ai bid'a ce, tunda ba shi a zamanin manzon Allah. Cewa akwai alƙalami, amma su ce to yadda wanda zan riƙe shi haka wani dan China zai riƙe, haka wani dan Japan zai riƙe, haka wani dan haka, ba wani abu ne da ya shafi wani addini. Ba wanda zai ce ya samu lada kawai dan ya riƙe wannan, kawai ya ce tunda na riƙe wannan Allah zai so ni. Sun zai riƙe wannan ya rubuta gaskiya, ya riƙe wannan ya rubuta ƙarya. Wanda ya shafi ƙere-ƙere wannan duka baya shiga cikin bid'a ta addini. Shi yasa Allah annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha. Amma cikin harka addini sai annabi ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum wa bi amri dunyakum. Ku kuka fi sanin al'amarin duniyarku, kuka sanin ya za ku gano wasu abubuwan da za su amfani ku a duniya. Amma harka addini annabi ya fi kowa sanin ta. Saboda haka abin da bai ce addini ba ne ba wanda ya ce addini. Saboda haka wannan ayar tana nuna wa Yahudawa da Nasara da dukkan wasu waɗanda suke bin wani addinin da ba musulunci ba, suke ganin kuma su sun hau tudun mun tsira, to su sani ba haka ba ne. Allah ba zai karɓi wannan da gare su ba. Yahudawa suna ganin abin da suke kai shine abin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya zo da shi, shine addinin Annabi Ibrahim. Haka nan Nasara su ma a baya can mun karanta Allah ya kore wannan da'awar tasu, ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyan walakin kana musliman, kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Kana hanifan, ya tabbata mai karkacewa duk wata barna ce, musliman ko mai kauya ga Allah, musulmi ne baya daga cikin mushrikai. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wataala yana nuna musu cewa ba za a karɓa daga gare su ba. Sannan wa huwa fil akhirati min al khasirin. Sannan duk wani wanda ya nemi wani addini ya riƙe ba musulunci ba, ba abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, to a lahira yana cikin tababbu. A lahira yana cikin tababbu. Wannan wata hakika ce wanda a da can musulmi ba ma ya ta ba a kanta, cewa duk wanda bai rungumi addinin musulunci ba, kowane irin addini yake bi, to ya yi asara. Musulmi a tarihin musulmi ba a ta ba akan wannan, saboda shine zahirin abin da Alkur'ani ya zo da shi, zahirin abin da musulunci ya karantar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Amma yau an waye gari saboda yadda ake yi wa addinin musulunci diran mekiya, ake neman a lalata shi, har ana kinsawa wai wasu daga cikin musulmi cewa ku daina ɗaukan ko musulmi kaɗai ne za ku shiga aljanna.
Sauran addinai ma za su iya zama 'yan aljanna. Ko kwanan nan wani ruɓa-ruɓan malami a nan Masar, Ali Juma'a, cikin Ramadan ɗin nan, saboda kawai a lalata tarbiyyar al'ummar musulmi, sai aka tara masa yara, yara fa wanda ba su wuce in firamare ba, wai shi za su riƙa masa tambaya yana ansa musu. Wani mutum ya shahara da keta hurumatillah, ya shahara wajen keta dokokin Ubangiji da fatoyinsa. Yana daga cikin fatoyinsa cewa musulmin da yake rayuwa a ƙasashen Turawa ya halatta ya buɗe gidan giya, ya halatta ya yi sana'ar giya, amma kai ya sayar wa musulmi, ya sayar wa arni. To wannan fatawa ce. To wata yarinya ta tashi ta tambaye shi cewa a me yasa aka ce musulmi ne kadai wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai za su shiga aljanna banda sauran mutane? Sai ce, wa ya gaya miki haka? Wa ya gaya miki cewa musulmi ne wanda suka yi imani da Annabi kadai za su shiga aljanna? Sai ya kawo innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai ba gashi Allah ya ce da Yahudawa da Nasara da Sabi'awa ba da mu'minai, wanda imani ya aiki na ƙwarai to ladansa ya tabbata, suna da ladansa a wajen ubangijinsu kuma babu tsoro tare da su kuma ba su yi bakin ciki. Ce gashi Allah ya ce da Yahuda da Nasara za su shiga aljanna, za mu ce kawai mu kaɗai ne za mu shiga aljanna? Ka duba irin wannan ta'addanci ba. To a da yaushe ake irin wannan tunanin? Allah yana cewa man yakfur bihi min al-ahzab fan-naru maw'iduhu. Wanda duk ya kafirce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowace ƙungiya yake, wuta ce makomarsa. Haka Allah ce ba. Wa man yakfur bihi min al-ahzab fan-naru maw'iduhu, wuta ce makomarsa. Nabi yake cewa babu wani wanda zai ji labari na bayyana ta Yahudu ne ko ba Nasare ne, sannan bai imani da abin da aka aiko da shi ba face ya shiga wuta. Haka manzo Allah ya ce. Amma yanzu wai ka ce akwai wanda bai yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kiransa maƙaryaci, yana kiran Alƙur'ani ƙarya, tatsuniya, amma ka ce wai zai shiga aljanna duk da ya ƙaryata manzon Allah, ya ƙaryata Alƙur'ani da Allah ya kodi, saboda ya yi imani da wasu littattafai da suka gabata. Wanda ayoyi ƙarara duk sun ƙaryata wannan, sun nuna cewa imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi na wahayi rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wanda duk za su yi imani da wani sashi su kafirce wani sashi, Allah ce ulaika humul kafiruna haqqan, su ne kafirai na haƙiƙa. To a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa duk wanda ya rungumi wani addini ba musulunci ba, ba za a karɓa daga wajensa ba, kuma wa huwa fil akhirati min al khasirin. A lahira yana daga cikin asararru wanda suka yi asara, suka rasa sakamakon Ubangiji, suka rasa ni'imarsa, ya zama sakamakon su ita ce azabar Allah. Suka cuci kansu, suka hana kansu rahamar Allah subhanahu wata'ala, domin sun yi aikin da ba za a karɓa ba. Don mutumin da bai karɓi musulunci to bai karɓi addinin da zai tsarkake zuciyarsa da ita da shi ba. Haka Allah ba zai karɓi shi ba, ba zai karɓi abin da ya zo da shi ba. Zai yi asara ce asara ta gaba ɗaya. Lana ce hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bil haqq فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. التي قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Ce abin da shin akwai abin da suke sauraro suke jira face haƙiƙanin al'amarinsa?
Haƙiƙanin al'amarin ya zo musu, to ranar da haƙiƙanin al'amarin zai zo musu ita ce ranar alkiyama. Qulul ladina nasuhu min qabl, wanda suka tun a baya can suka yi watsi da wannan kira da aka yi musu, wannan kira na musulunci da aka yi musu, za su ce shin muna da wasu masu ceto da za su cece mu, ko kuma za a iya mayar da mu duniya mu sake yin wani aiki ba wanda muka yi da farko ba? Allah ce qad khasiru anfusahum, sun yi asarar kawunansu, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Abinda duk suke kirkira da sunan addini, suna ga addinin Allah ne, za su samu lada akan yin sa, to za su neme shi sama ko ƙasa su rasa. Za su ga ashe aikin banza suka yi, abinda suka yi Allah bai karɓa ba. Saboda haka abinda za ka yi Ubangiji ya karɓa shi ne ka tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wata'ala, ka bauta masa, kada ka haɗa wani da shi a cikin bauta. Walillahi a'budu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min dunihi qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusran. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka ce Allah kadai nake bautawa, mukhlisan lahu dini, nake tsantsanta masa addini na. Saboda haka ku je ku bauta duk abin da kuka ga dama ba shi ba. Amma ka gaya musu lalle asararru su ne waɗanda suka yi asarar kawunan, suka yi asarar iyalansu ranar gobe kiyama. Allah ce kuma ku saurara, tabbas wanda ita ce asara mabayyaniya, ita ce asara mabayyaniya. Saboda haka musulunci shine addini guda ɗaya tilo, wanda shine addinin ƙarshe, shine saƙo na ƙarshe da Allah ta bar Allah ba. Sannan Allah ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Kaifa yahdillahu qauman, ta yaya Allah zai shiryar da wasu mutane kafaru ba'da imanihim, suka kafirce bayan imaninsu, wa shahidu anna ar-rasula haqq, bayan kuma sun shaida cewa annabi gaskiya ne, manzon gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, kuma hujjoji bayyanannu sun zo musu. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutane azzalimai. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa imani ga yadda yake, musulunci kuma ga yadda yake, kuma duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba Allah ba zai karɓa ba. Sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara nuna girman narkonsa akan wanda zai bar addinin musulunci ya kama wata hanya ba musulunci ba. Ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imani, ya Allah zai shiryar da mutanen da suka kafirta bayan imaninsu. An ce dalilin saukar wannan ayar ko waɗannan ayoyi shine abin da Imam Nasa'i da Ahmad da Ibn Majah, Ibn Hibban da wasu daga cikin malaman sunna suka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Yace akwai wani mutum daga cikin mutanen Al-Ansar, mutanen Madina, aslama thumma irtadda, ya musulunta sannan kuma sai ya ridda, ya koma ya haɗu da mushrikai, thumma tanaddama, sannan daga baya kuma sai da dama ta kama shi, ya fara da na sani akan abin da ya yi. Sai ya aiko wa mutanensa a nan Madina cewa su je da Allah su tambaya masa manzo sallallahu alaihi wasallama, shin zai iya tuba? Ya yi nadamar abin da ya yi na ridda, ya koma cikin mushrikai, yanzu zai iya tuba ya dawo a karɓe shi? To shine sai mutanensa suka zo suka samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, suka gaya masa ga abin da ɗan uwansu ya ce, ya yi nadama, ya yi da na sani, amma ya ce mu tambaye ka hal lahu min tauba, shin in ya tuba za a karɓi tubansa? Aka ce to sai wannan ayat ta sauka, kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqq, har zuwa fadar Allah lil ladina tabu wa aslahu ba'da dhalika fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai waɗanda suka tuba suka gyara bayan wannan, to Allah subhanahu wataala mai gafara ne mai jin ƙai. Saboda haka sai ya aika masa, aka aika masa cewa ya dawo, ya dawo ya kuma komawa musulunci, aka karɓe shi a matsayin musulmi. To nan Allah yana nuna wato inkari Ko kuma yana nuna cewa abu ne mai wahalar gaske a ce mutanen da suka yi imani, imani ya ratsa zuciyarsu, sun yi imani ya ratsa zuciyarsu, kafaru ba'da imani wa shahidu anna rasula haqq. A wato sun nuna sun yi imani, sannan kuma sun yarda cewa manzo gaskiya ne, duk hujjoji sun bayyana gare su, sannan kuma su kafirta. Ta yaya waɗannan za su dawo kan hanya bayan sun zaɓi ɓata a kan shiriya, bayan kuma sun san gaskiya, kuma sun shiga cikin wannan addini sun zama muminai, sun yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, Allah subhanahu wataala ya aiko shi zuwa ga mutane, ya aiko shi zuwa ga talikai, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sun san shi sarai kamar yadda suka san ƴaƴan cikinsu, amma wani ɓangare, wasu ƙungiya daga cikinsu suna ɓoye gaskiya alhalin sun san gaskiya ce. Yahudawa da Nasara sun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne, sun san shi kansa manzo ne daga Allah, domin sun karanta sifofinsa a cikin littattafansu, sun karanta a cikin Attaura, sun karanta a cikin Linjila. Allah ya ba da sifofin Annabi dalla-dalla, kuma da ya bayyana sun ga waɗannan sifofin tare da shi, amma haka kawai suka zaɓi su kafirci. Duk wasu hujjoji bayyanannu sun zo musu, sun ga mu'jizozi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi kansa Alƙur'ani da yake karanta musu ta tabbata mu'jiza ce gare su, amma kuma suka zaɓi su kafirci. To ta yaya irin waɗannan da me za ka gaya musu su shirya? Akwai wani abu da za ka gaya musu wanda ba su sani ba? Akwai wata hujja da za ka ba su wacce ba ta zo musu ba? Akwai wani dalili da za ka ba su wanda ya fi wanda suka sani ƙarfi? Babu. Saboda haka anan Ubangiji subhanahu wataala makasudi anan yana cewa irin waɗannan mutanen wanda suka kai wannan zangon na ɓata, to zai yi wahala su shiryu, saboda ba sun ɓata ne bisa jahilci ba, bisa rashin sani, bisa shubha, a'a, komai ya bayyana gare su garai, sun san komai da komai, sun san kowace irin hujja, amma suka zaɓi ɓata, suka zaɓi kafirci akan musulunci. To ta yaya waɗannan Allah zai shiryar da su? Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai datar da su ba ma har su karɓi shiryar su miƙa wuya, ba zai ma ba su wannan dacewar ba, saboda sun zaɓi ɓata akan shirya. Hakanan su ma kuma ba wani abu kuma da za su ƙara nema, tunda duk abin da ake so a bayyana musu an bayyana musu. Saboda haka ba wani abu da za su ƙara yi na tunani da hankalinsu wanda zai kai su zuwa ga shirya, ba za su yi ba. Allah subhanahu wataala ya toshe ƙofar rub, ba ta inda za su samu shiga. Saboda haka waɗanda suka yi karanta littattafan da suka gabata, suka ga sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ga hujjojin manzancinsa, amma suka kafirce, suka zaɓi su zauna a cikin kafirci, to wannan ta yaya Allah zai shiryar da su? Ba za su samu dacewa ba daga Ubangiji subhanahu wataala, ba su samu tawfiki ba. Haka nan ba za su yi aiki da hankalinsu ba don su gano gaskiyar yadda take, domin abin da suke kai kawai taurin kai ne, tsabar taurin kai ne da shaƙiyanci, ba wai rashin sani ba ne ballantana a sanar da su. Saboda haka wannan kada ka sa rai ko ku sa rai akan imaninsu. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Ce yanzu kuna sa rai, kuna tsammani, kuna kwaɗayi su yi imani da ku, kuna kwaɗayin su yi imani saboda ku, alhalin wani ɓangare daga cikinsu, wata ƙungiya daga cikinsu suna jin maganar Allah, amma su jirkita ta, su juya ta, bayan kuma sun fahimce ta suna sane. To ta wannan ta yaya za ku sa rai za su yi imani? Wanda kake sa ran zai yi imani, wanda kake ganin bai sani ba ne, shubha ce ta rufe masa ƙwaƙwalwa, ta rufe masa tunani, bai ga hujjoji ba, ba a nuna masa dalilai ba, to wannan wataƙila ka sa ran cewa nan da hujjojin suka bayyana gare shi, aka bayyana masa dalilai, zai imani. Waɗanda duk ba haka suke ba. Wannan shi yake nuna maka haɗarin wato malami mai ilimi wato ya zame, ya samu zamiya. Hatsarin zamiyar mai ilimi ta fi ta jahili. Shi jahili bai sani ba ne, saboda haka kafarsa zame, bai san bai kamata ya taka gurin ba, ɗora kafarsa shi a gurin akwai santsi, ya ja shi ya zame. Amma wanda yana sane, komai yana sane cewa abin nan da yake faɗa ba gaskiya ba ne, abin nan da yake kiran mutane a kansa ba gaskiya ba ne, abin nan da yake fatawa ya sani a karan kansa ƙarya ce, amma yake gaya wa mutane. To wannan ya fi haɗari. Duk wanda zai ɓace akan ilimi, ma'ana yana sane ya ɓace, to wannan da wahala ya dawo kan hanya, da wahala ya dawo kan hanya. Shine abin da nan Allah subhanahu wataala yake: kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da iman wa shahidu anna ar-rasula haqq wa ja'ahum al-bayyinat. Sun san gaskiyar sarai, ba wai ba san ta ba, amma kuma suka zaɓi su bata. Haka nan duk malamin da zai zaɓi ya zame, ya saki layi, ya bar hanyar Allah, yana sane, wannan da wahala, da wahala. Yasa Allah ya sifanta shi da kare. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث. Allah ya sifanta shi da kare mai lallage. In ka kai masa barazana zai tafi yana lallage, in ka ƙyale shi ma zai ta yi. Saboda me? Saboda yana sane, an nuna masa gaskiyar, amma ya janye jikinsa daga gaskiyar, ya janye jikinsa, ya zaɓi ya karantar da ɓata, ya zaɓi ya nuna mutane ɓata. A nan za mu ga abubuwa guda uku wanda ya sa kafircinsu ya zama yabo ne. Na farko, Allah ya nuna musu imanin, kafaru ba'da imani, bayan imaninsu, wa shahidu anna ar-rasul haqq, kuma sun shaida cewa, bayan sun shaida cewa manzo Allah gaskiya ne. Sannan abu na uku, wa ja'ahumul bayyinat, hujjoji bayyanannu ƙarara sun zo gare su. Wanda yana nuna cewa imanin nasu bai kankama a zuciyarsu ba, saboda duk wanda imani ya kankama a cikin zuciyarsa, to ba ta yadda za a yi kuma ya dawo ya saki abin da yake kai na gaskiya, in dai imani ya ratsa zuciyarsa. In dai imanin ya ratsa zuciyarsa, to duk abin da zai faru sai dai ya faru, ba zai saki abin da yake kai ba. Allah yana gaya mana Annabi Shu'aibu da mutanensa: على الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها ما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما.
على الله
على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير
خير الفاتحين.
Kaga yadda Annabi Shu'aib da mutanensa, duk da barazana da mutanen manyan gari suke musu, alladhina istakbaru min qaumi, almala'u alladhina istakbaru, manyan gari waɗanda suka yi wa gaskiya girman kai, suka ce la nukhrijannaka ya Shu'aib walladhina amanu ma'aka min qaryatina, da kai da wanda suka yi imani da kai ya kai Shu'aib, sai mun kore ku daga garin mu. Shi ma faɗan garin ne, amma su garin su ne. Ai sai za mu kore ka daga garinka, amma sai suka bai da garin su nasu ne su kaɗai. Aw la ta'udunna fi millatina, ko ku tattaro ku dawo addinin mu, a dawo addinin da muka gada iyaye da kakanni. Nabi Shu'aib ya ce awalau kunna karihina, ko da ba masu qad iftaraina ala Allahi kadiban, mun yi wa Allah ƙarya kenan.
Da muka ce abin da muka zo muku da shi gaskiya ne, ashe ƙarya muka yi wa Allah. In udna fi millatikum, in har za mu koma addinin, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ma yakunu da ba zai yiwu ba mu koma addinin ku bayan Allah subhanahu wataala ya tsira da mu. Duk sanda imani ya riga ya ratsa zuciya, to duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma mutum ba zai sake shi ba. Mu duba saharatu fir'aun, wanda fir'aun ya gayyato su zo su kura Annabi Musa da sihirinsu. Aka zo aka kara, aka buga, sai ga su a ƙasa, suka faɗi suka yi sujjada, suka ce sun yi imani da Ubangijin Musa da Haruna. Hankalin Fir'auna ya tashi, daman saboda su yake bacci, yanzu duk sun miƙa wuya sun koma ga abin da Annabi Musa da Haruna suka. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihr fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adaban wa abqa. Ha, in sai ku yi imani da shi tun ma ban ba ku izini ba. Kama addinin nasa ne, sai ya ce ayi ayi, in bai ce ba ka ba za a yi ba, sai ya ba da izini. Addinin Allah ba buƙatar wani ya baka izini. Addinin Allah in dai addinin gaskiya ne, kawai ka karɓa kai ta yi, ba sai an baka izini ba. Saboda haka yake ce innahu lakabirukum allazi allamakum as-sirr, shine daman babban wanda ya koya muku tsafin. Shi bai ce ku a tarnake, yanke hannun dama kafar hagu, sannan in gicciye ku akan kututturen dabino, sannan za ku sani ko mu ko shi waye fi tsananin azaba, kuma azaba su tafi dorewa. Wannan barazanar duk ba su tsorata su ba, saboda imani ya riga ya shiga zuciyarsu. Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat, ba za mu taɓa fifita ka ba akan abin da ya zo mana na hujjoji bayyanannu. Wallazi fatarana, ba za mu fifita ka ba akan wanda ya halicce mu, shine Allah. Faqdi ma anta qad, kai duk tsayar da zaka yi, gargarin ta dai kai hukuncin ka a nan duniya ne. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Mun yi imani da Ubangijinmu dan ya gafarta mana laifuffukanmu da abin da ka tilasta mu akan sa na sihiri. Kuma Allah sakamakonsa shi yafi zama alkhairi, kuma shi ne yafi ɗorewa, wato azabarsa tafi wanzuwa, ba taka ba. Saboda in imani ya ratsa zuciya, babu wani abu da yake girgiza shi. Lokacin da Abu Sufyan yake Sham, hadisin Abdullahi dan Abbas da yake cikin Sahihaini, Hiraql shugaban Rumawa ya sa aka kirawo Abu Sufyan tare da mutanensa, ya masa tambayoyi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamansa a Makka tare da sahabbansa. Cikin tambayoyin da ya masa, ke cewa shin akwai wani daga cikin waɗanda suke yarda da shi, suka yi imani da shi, daga baya suke barin addini saboda suna jin haushin addinin nasa bayan sun shiga? Ya ce babu, ba wanda yake fita bayan ya shiga. Fa kadhalika al-iman idza khalaqat bashashatuhu al-qulub qalb. Haka nan imani yake duk lokacin da haskensa ya riga ya ratsa zuciya, to ba a dawowa, za a dawo ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fi al-kufri ba'da idh anqadhahu Allah kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda uku duk mutumin da suka kasance tare da shi to ya samu daɗi da ɗanɗanon zaƙi na imani. Zama Allah da manzansa su suka fi soyuwa gare shi sama da komai, ba shi ba su ba. Ya zama yana son mutum dan Allah ba dan komai ba. Ya zama yana ƙyanƙyamin, yana ƙyamar ya koma kafirci bayan Allah ya kuɓutar da shi, kamar yadda baya son yake kin a jefa shi cikin wuta. To haka mumini yake ganin kafirci kamar a ɗauke shi ne a jefa cikin wuta. Ba wanda zai so komawa cikin wuta bayan Allah ya kuɓutar da shi.
To haka mumini yake ɗaukan kafirci. Don haka duk wanda ya kafirce, to daman imanin bai gama ratsa zuciyarsa ba, bai gama shiga zuciyarsa ba. Saboda haka da Allah ce ba da imanihim, imani ne wanda daman bai ratsa zuciyarsu da ya ratsa zuciyarsu to ba za su abin nan ba. Sannan Allah ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. Wato duk mutanen da suka zalunci kansu, suka ƙi gaskiya bayan sun santa, bayan ga hujjoji ƙarar sun gani, amma suka zaɓi ƙarya, wannan sun zalunci kansu. Irin waɗannan Allah subhanahu wataala baya shiryar da su, baya ba buɗe musu ƙofar shirya. Saboda haka zahirin wannan ayar yana nufin cewa duk wanda ya kafirta bayan musuluncinsa da wanda yake ya zalunci kansa, Allah ba zai nuna masa hanyar shirya ba. Wani zai iya cewa to ai mukan ga da yawa daga cikin waɗanda suka yi ridda wasu suna dawowa, ko hadisin da muka karanta gashi ai ya dawo bayan kuma da ya abin nan. Wala ce wallahi la yahdil qawmaz zalimin. Yawa kuma suna nan azzalimai ne, su tuba su daina zalunci, su da su zama mutanen kirki. A nan abin da ake nufi, Allah ba zai shirye da su matuƙar suna nan akan wannan kafirci, matuƙar suna nan akan wannan zalunci, matuƙar ba za su zo su rungumi musulunci ba. Amma lokacin da za su rungumi musulunci, su yi tuba taubatan nasuha, to wannan Allah zai karɓi tubansu. Amma matuƙar za su tsaya akan ɓarnarsu, to babu ranar da za su shiryu in dai ba za su daina ba. Saboda duk wanda yake ɓarna yake kuma ikirarin tuba amma bai daina ɓarnar da yake yi ba, to wannan ba zai shirya ba. In zai shirya sai ya daina abin da yake yi sannan ya koma ga Allah subhanahu wataala. Kuma wannan yana nuna maka cewa duk wata ni'imar da Allah zai yi wa mutum, duk wata ni'imar da Allah zai yi wa mutum, amma mutum ya ɗauke ta ba, wato bai ba ta muhimmancinta ba, bai yi wa Allah godiya a kanta ba, Allah na iya raba shi da wannan ni'imar. Saboda haka waɗannan sun yi imani, amma da yake ba su ɗauki imanin da muhimmanci ba, sai Allah ya karɓi kayansa. Kafaru ba da imani. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci wato hukumar da za ta kasance gare su waɗannan azzalumai, hukuma ta duniya da kuma ta lahira. Ce ula'ika jazaohum anna alaihim la'natallahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzarun. Lokaci yayi, dole mu tsaya anan, sai kuma bayan idi insha Allah. Abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya gabara. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.